Imam ya yi azumi lokacin da aka kawo, sai shi wannan Bayahudin ya kawo masa ɗanyun dabinai, ya ce wannan harshensa, ya ce wannan amirul mu'mini ne yake ɓance ka da waɗannan ruɗab ɗin da yake suna kiran fajiran da suke iko da wannan suna, sukan yafa ma kansu kamar yadda wanda aka ce masa amirul mu'minin in ba Ali bin Abi Talib bane to mankus ne. To shikenan sai ya kawo masa wayannan ɗanyun dabinai, sai Imam Kazim ya ɗauki guda ɗaya wajen buɗe baki, ya kai baki ya ce bismillah Rahman rahim, ya ci ɗaya, ya sake ɗaukan ɗaya ya ci, ya sake ɗaukan na uku ya ci. Sai ashe shi wannan yana kallon sa ta taga, sai ya ce to ka ƙara mana, sai ya ce a ai wannan wanda na ci buƙatar ka ta biya, abin da kake so ka samu. To ya zama shikenan maganin ajalinsa kenan. To Imam Kazim alaihi salam ya sha wahala ba kaɗan ba a hannun waɗanda suke tsare da shi, daga gidan tsaro wannan ya zuwa wancan, har ma akwai lokacin da abin ya masa tsanani har sai da ya roƙi Allah ta'ala ya sauƙaƙa mashi a sake shi, sai aka sake shi, amma kuma aka sake komawa da shi, ya zama magamin ajalinsa dai a nan ne. Kuma Harun ya fito aka ce har yana kuka, wai shi yanzu da wanne zai ji, da an kashe ɗan aminsa kamar yadda sai ko kuwa zargin da ake wai shi ne ya kashe shi, haka wai har ya raka jana'iza ɗin. To shikenan dai Imam Kazim ba laifin komai musu ba illa ya tsaya kyam a tafarki. Wanda ya je kai tsegumin cewa Imam Kazim ana masa mubaya'a, jama'a na tururuwa suna zuwa Madina, wani shi ma dan amin Imam Kazim ɗin ne, wanda kafin ma ya tafi sai da Imam ya ce masa, idan ya zo yi masa sallama ya ce za shi Baghdad ne, ya ce ya dan uwa karka maraita da 'ya'yana, don ya san abin da za shi yi. To ko da ya je kai wannan tsegumin aka kai masa dinarorinsa, sai aka sa ya karɓa, amma wannan daren shi kuma da ya kewaya tsuguno sai kawai ga hanjinsa ne suka fito. Ya kan sai zama kenan dai shi bai amfana da dukiyar da ya kai tsegumin abin da aka yi ba. Sannan kuma shi Imam Kazim mutum ne da ya koyar da al'umma ta hanyar darussan da ya bayar, da ta hanyar ɗabi'o'insa kyawawa, da hanyar addu'o'insa da yawan ibadodinsa. An ce yakan yi sujada a lokacin yana tsare mai tsawon gaske, har ma mai tsaron gidan yarin wani lokaci ya taɓa shiga kullum kai ko duk safe kai kan zagaya, har sai ce wai wancan tsumman kullum za a bar ta kullum sai ganin tsumma, ya riƙa ganin tsumma a kunshe. Ya ce sai aka ce ai Imam Kazim ne yake sujada, don in yi sujada da hantsi sai ya daɗin gaske sai gab da zawar tun bayan sallan subahi. To yakan dogon sujada haka nan. To kuma ya taɓa cewa ya roƙi Allah ya ba shi dama ya bauta masa a inda babu wata ƙwazzaba, wato ibada kawai zai bayar da wani aiki banda ibada. Kuma ya ce ya gode wa Allah ta'ala da ya ba shi wannan dama. Shi a wurinsa wannan tsare shi da aka yi alkhairi ne gare shi, saboda ya ba shi dama yi ibada. Wani wuri na ba da misalin cewa lallai a gidan yari kamar lallai idan mutum aka tsare shi lallai ana ba shi dama, saboda a lokacin bai da wani aikin komai, an tsare shi ne, saboda haka yana da dama ya ibadodi, salloli da karatun alkur'ani da addu'o'i, shikenan sai ya zama aikinsa kenan. Wanda yake in a waje ne yake yana kaiwa da kowa ba zai sami daman yi waɗannan ba, saboda wasu hidimomin za su hana shi, ko a can bai da wani aiki illa ya zauna ya ibadar nasa. To shi Imam Kazim ya godiya ga Allah ta'ala da ya bashi wannan dama ya waɗannan ibadodi. Na san ko misali zan baku bayan da na fito tsare ni da aka yi na farko a 1984 miladiya, na yi bayanin cewa a shekara 3 da na yi a tsare, to lalle in ni dai abin da karatun da na yi, na san an bani shekara 9 a waje ba zan iya wannan karatun ba. Wai da na amfana da wannan shekara 3 lalle ba kaɗan ba ne. Sai ma lura abin ma shekara 9 ma ana faɗa kaɗan ne, don abin da ko da 18 a gaba ne ba zan iya karanta abin da na karanta a lokacin da ne wannan zaman ba. Saboda haka dama ce dai insha Allah. To Har wala nukan so mutuma ko in su baɗi daga cikin ɗabi'o'in Imam Kazim. An ce a lokacin da ya duk lokacin da ya wuce a hanya a garin Madina, akwai wani ba'umare, sai mu ke zage shi, kullum zai wuce sai ya zage shi. To har mabiyan suka ce, to wai wannan mutum yadda ke cutar da kai ya Imam, mu fa za mu iya ɗaukar mataki a kansa mu koya masa darasi. Sai ce a ban sa ku ba, a ina yake aiki? Aka ce masa yana da wata gona a wuri kaza kaza. To sai Imam Kazim ya fita a cikin garjin rana, lokacin da galiban zafin rana mutane sukan kasance ba su fitowa a gidan, sai ya hau kan jaki ya tafi har gonan mutumin a can wajen gari. To shi mutumin saboda da ganin sai ya fara cewa, kai me ya kawo ka gona ta, me kawo? Yana ta faɗa wai me yasa Imam ya shigo masa gonansa. Da ya shigo sai ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ce yana ta faɗa, na ce maka mai kawo ka gona, ka zo min menene? Yana ta zage zage. To sai Imam Kazim ce, to na yi sallama baka ansa man ba. Sai ce yana da ta faɗa, sai ce to ai Allah ta'ala ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sai ce eh mu'minai ba da mu'mini ake ma wannan ai. Sai ce masa to ai Allah ta'ala ce wala taqulu liman yalqa alaikum assalama lasta mu'mina, kar ku ce ma wanda yayi muku sallama kai ba mu'mini ba ne. Sai sanan ne sai ya shigo sai ce to wa alaikum salam. To sai ce masa nawa kake samu in ka girbe gonanka? Sai ce ai ban san gaibu ba. Sai ce ai ba gaibu nake tambayan ka ba, ai ka in ka yi girbi ka sayar kai ka san dan za ka iya kintatan abin da kake samu, shine abin da nake tambaya. Sai ce ina sa dirhami 1000 a matsayin jari, in na girbi na sayar ina samun dirhami 3000, sai in ci 1000 in mai da 2000 a gona. Sai ce to ga wannan ka ƙara jari. Sai ba shi kyauta, sai ya kaɗa jakin sai ya koma. Mutumin ya buɗa sai ya ga dirhami 3000, abin da yake samu in ya girbe shi ne aka ba shi kyauta. Sai shuru ya ga cewa shi Imam Kazim fa ba aiko masa da kuɗin nan yayi ba, domin da ya aiko masa da shi ne shi wanda aka aiko zai sani, shi ne ya zo da kansa kuma ya bashi, wani kuma bai rako shi ba, ballantana ɗan rakiyan ya sani, shi da shi ya zo ya bashi kuma ya koma. Saboda haka ya tabbatar da cewa ba wanda ya san ya bashi. To abin ya shige shi. Sai kawai sai aka garan nan Imam Kazim ya zo zai wuce, kamar yadda ya saba al'adan sai kan zage shi ne wannan karan, sai ya ce ya miƙe ya ce assalamu alaika ya bana rasulullah. Sai mutane suka ce a mutane suka ce ha kai wannan ba yau kuma me ya faru ne? Ka ce sai mutumin ya ansa musu ba umare ne aka ce, ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah ya san inda yake aje manzancinsa. Wannan wato wannan al'amari wannan mutanen Allah kenan, Allah ya san inda yake aje sakonsa. To shikenan wannan dai sai mutanen Imam su ba tare da ya ga musu kace ya fa me faru ne wannan, mun ga mutum ya ce to kun ga wannan wani abu wani mataki na ɗauka wanda ya fi alkhairi ba tare da ya ga musu. Kuma an ji wannan labari sai je wajen ba umare din cewa ga abin da Imam ya masa. Ya ce kun ga wannan matakin bai fi ba da ɗauki wani faki. Su mabiyansa sun so ne su san sama wannan mutumin su ɗan lallasa shi. To kun ga aka lallasa shi, ai kun ga an gina gaba kenan, ko ba ka ba ne? Yanzu a ci gaba da faɗa kenan. Amma shi Imam Kazim ya lizimci faɗin Allah ta'ala ne, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wato ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, sai zama wanda ke adawa ke tsakaninka da shi sai zama kamar aboki masoyi. Kuma Allah ta'ala ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda zai iya kawo ga wannan daraja sai waɗanda suka daure, ba kuma mai kaiwa ga wannan daraja sai masu babban rabo, su kawai suke kaiwa ga wannan matsayi. To irin wannan ɗabi'u irin na a'imma waɗanda suka tsaya kyam a tafarkin Allah kuma su koyar da darussa da zantukansu da ayyukansu.
Wanda shine Imam Kazim ramzi ne na tsayawa kyam a tafarkin Allah, sannan kuma ramzi ne na cewa shi shahidi laifinsa shine tsayawan nan nasa kyam. To wannan akwai hikima dangane da ɗaukan ranar shahadar Imam Kazim ta zama ranar tuna shahidanmu.